Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Talata 4 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekaru 1446, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Maris shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2025. Jama'a, barkanmu da shan ruwa, kuma Allah gwada mu na gobe lahiya. Albarkacin wannan wata na Ramadan, zauren 'yan kasuwa na Nijar sun gudanar da wani zagaye a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ila Mai Aya, shugaban zauren na 'yan kasuwa, bugu da ƙara shugaban kwamiti na wannan zagayen, akan wayar da kan 'yan kasuwa domin sayar da kayayyaki a farashi mai rahusa. Bisa Abubakar da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Idan kuna tuni, a taron majalisar ministocin da ya gabata ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi kira na musamman ga 'yan kasuwan Nijar da su sassauta farashin kayayyakin masarufi domin ba da dama ga al'ummar Nijar su samu su yi azumin watan Ramadana cikin sauƙi. To wannan kira na shugaban ƙasa ya samu karɓuwa sosai, inda a ranar yau ɗin nan Talata 4 ga watan Ramadana, Alhaji Ila Hatimi da aka fi sani da suna Ila Mai Aya, a matsayinsa na shugaban zauren 'yan kasuwa reshen babban birnin Yamai, bugu da ƙari shugaban ita wannan tawaga da aka girka domin gudanar da wayar da kan 'yan kasuwa a albarkacin wannan wata na Ramadana, ya samu ya zagaya da wannan muhimmiyar tawaga a cikin kasuwanni daban-daban na nan babban birnin Yamai da ma manyan shaguna da masana'antu domin ganin irin yadda 'yan kasuwa suka karɓi wannan kira na shugaban ƙasa da kuma gwamnatin ceton ƙasa domin sassabta ma talakawa farashin kayayyakin masarufi a albarkacin wannan wata na azumi. Tawagar ta soma zagayawar ne da kasuwar Dole kafin ta isa a kasuwar Katako, inda ta samu cikakkun bayanai akan farashin cimaka da kuma irin rangwamen da su 'yan kasuwar suka samu suka yi a albarkacin wannan wata. Ga dai bayanin da Manomi Turmi, mataimaki na farko na shugaban 'yan kasuwa masu sayar da cimaka, ya yi akan haka.
To lalle saye da sayar da sai mu ce alhamdulillahi, bisa wadda kun dai gani cikin kaso ne, alhamdulillahi abinci farashin shi ya sabka. Ya sabka ƙwarai, tunda ba mu taba mun daɗe ba mu ga wannan lokaci irin na bana ba, da ko ina abinci yanzu duk abin da aka so kira aka ko ina ma a kawo abincin ma abincin sebon cikin kaso ne, wallahi ko ina alhamdulillahi. Dama buhun hatsi yau wanda muka saida shi bana jika 28 da rabi zuwa da tara. Buhun masara kuma muna saida shi jika 26. Na dawa shi ma jika 26. Kenan kun gani farashi bisa bara ya sabka ƙwarai bisa wadda shi, sai mu ce alhamdulillah. To kiran da gare mu, kiran da sauran 'yan kasuwa kamar wadda shugaban kasa da kirari da hodi, a sassauta ma abinci bisa wanga da nace muna son nan da kwana sati guda a ce abincin nan ya ƙara sabka, kuma da talaka zai samu shi azumin shi lamu lahiya, babu wata matsala ta fannin abinci. Haka muka so wallahi.
Bayan waɗannan kasuwanni, tawagar ta samu zagayawa a manya-manyan shaguna da kuma masana'antu daban-daban da ke nan babban birnin Yamai domin ganin irin yadda 'yan kasuwa suka sassauta waɗannan farashi na kayayyakin masarufi da ake amfani da su a wannan wata na azumi. Alhaji Ila Hatimi, cewa da Ila Mai Aya, shugaban 'yan kasuwa reshen babban birnin Yamai, bugu da ƙari shugaban ita wannan tawagar, ya yi farin ciki matuƙa da kuma jin daɗin irin yadda 'yan kasuwa suka ba da haɗin kai da kuma goyon bayansu ga wannan kira.
Alhamdulillah, duk inda mun ka zo farashi ya sabka sosai da sosai ma. In kun ka ɗauka yau gashi nan muna cikin etablissement Udu Yunusa, inda yake duka abubuwa da aka gwada muna farashin su ya sabka. Kaso ne daban-daban waɗanda mun kai ziyara, abin da ya shahi kayan ɗanyu, abin da ya shahi tumatir, abin da ya shahi kihi da 'yan kaji da duka abubuwa waɗanda muka yi ziyara har nama, duka firi gaskiya hisbillahi firikin nan ya sabka sosai da sosai saboda wannan wata mai alfarma. Kuma mun yi ziyara wasu supermarché da dama waɗanda suke nan ma mun ga firikin da suka sai da kayayyaki, alhamdulillah. Kenan a taƙaice dukkan ziyarar da muka kai ko ina don mu gane ma idan mu abin da ke faruwa, Abinda za mu cewa sai mu ce mun gamsu sosai da sosai bisa ga wannan ziyara da muka kai, kuma prix ya sauka ƙasa. Kuma mun yi kira da babban murya ga 'yan kasuwa da sunan minister kin commerce da sunan president kin chambre de commerce su ga yadda za su yi su riƙe wannan prix ko kuma su rage shi saboda wannan wata mai alfarma. Da cewa shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdulrahman Tchiani, abinda a ƙoƙari ne kullun shiga yanda za a yi farashi bai tsawala ba bisa ga talaka. Kuma alhamdulillah, in kun diba a halin yanzu shinkafa ma ana samun ta a jika 12.5. Kenan abubuwa duka waɗanda 'yan kasuwa suka ɗauki engagement sun tabbatar mana da cewa in Allah ya yarda waɗannan farashi wanda suka bamu za su riƙe shi kuma har ƙarshen wannan wata mai alfarma, kuma har au-delà da wannan wata mai alfarma. Kenan a taƙaice wannan ziyara wadda muka yi, sai mu ce muna yin amfani da wannan dama mu yi ma 'yan kasuwa godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan ƙoƙari wanda sun ka kawo kuma wanda za su ci gaba da kawo har kullun saboda wannan wata mai alfarma, kuma saboda talaka shi ci mai kyau kuma shi kwanta da kyawu kuma shi sai abin da duk zai sayi ba tare da farashi mai tsada ba.
Shi dai watan azumi wata ne mai ɗimbin lada, wata ne na ayyukan alheri. Rangwanta mu mai azumi na daga cikin karantarwar annabin rahama. Kenan yau 'yan kasuwan Nijar waɗanda suka karɓi wannan kira na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, sun dace da ladaddaki har kashi biyu. Kashi na farko ita ce ladar biyayya ga shugaba, sannan kashi na biyu ita ce lada ta ɗa'a ga manzon Allah. Da fata Allah maɗaukin sarki ya karɓi ayyukanmu na alkhairi da muka yi a cikin wannan wata mai albarka, sannan kuma ya yafe muna kusakuran da muka yi a ciki. Muna fatan 'yan kasuwar Nijar gabaki ɗayansu za su ci gaba da yin wannan rangwame na farashin kayayyakin masarufi har ma a bayan watan Ramadana a cikin sauran watanni da suka rage na shekara, saboda sauƙaƙa ma al'ummar Nijar baki ɗayanta halin rayuwa.
Sai mu isa a jihar Dosso, inda gwamnan jihar Dosso, Colonel Major Bana Alhassan, ya gana da 'yan kasuwa na birnin Dosso domin tattauna da su akan yadda za a yi a ga sun rage kuɗin kayayyakin masarufi, musamman ma a wannan watan na azumi. Omar Bube, RTN Dosso, ya aiko mana da wannan rahoton.
Shakka babu, gwamnan jihar Dosso, Kanal Manjo Bana Alasan, a jiya dai ne ya sadu da illahirin 'yan kasuwa da wakilansu da suke nan cikin jihar Dosso, inda kuma wannan zaman taron shine ya tambaye su hanyoyin da ya kamata a bi a taimaka ma al'umma ta farashin abinci, musamman cikin wannan wata na azumi mai albarka, wannan wata da kowane ɗan taliki yana neman lada. Gwamnan jihar Dosso ya kada baki ga yadda ya ce, sai mu saurare shi.
Wata wannan wata mai albarka ne, don ka kakkace cikin wata wannan za ka ce ki nema riba abin da bai kamata ba. In kai kana da arziki, wasu bai da, don a yi tausayi. Ku sa prix wanda kowa da kowa shi na samu abin da zai yi azumin shi.
To daga bisani su wato lalle mazamna taron, musamman 'yan kasuwa a fanni daban-daban, sun dai su ma ɗauki magana, sun haɗi kalamai iri-iri, kuma a nan ne ta bakin shugaban ɗakin kasuwanci na jihar Dosso, Ibrahim Bana, ya ce to shakka babu sun ji wannan kira da shi gwamnan jihar Dosso ya musu, kuma za su ga yadda za su bi su taimaka a karya farashi ya kasance kowa ya amfani da dama, kuma ya kasance an yi azumi cikin wadata. Wannan lokaci da muke ciki za mu ga hanyoyin da ya kamata mu bi mu taimaka ma su wato al'ummar jihar Dosso gabaki ɗaya, har da ma wanda suke kewaye. To duka mu 'yan kasuwa za mu yi maza-maza mu yi shawara mu ga hanyar da za mu bi a karya farashi kuma ya kasance an taimaka ma al'umma game da wannan wata mai albarka, in ji cewa shi Ibrahim Bana. Daga nashi gefe, wato magajin garin Dosso, shi ma Ibrahim Musa Kure, ya ɗauki magana, ya ce shi tuntuni ya ɗauki sandar shi ta mulki, yana bi yana zagaye cikin kasuwa, kuma yana jan hankalin su 'yan kasuwan ne ya kasance lalle azimin sun yi amfani da wannan dama sun taimaka ma su al'umma a wannan lokaci da muke ciki na azumi. Ya ce bar dare bar rana, meri ta nan Doso za ta ci gaba da limka jan ƙoƙari a gani yadda za a yi wato farashin dai ya ƙara sassautowa domin su al'umma musulmi su wadata a nan cikin jihar Dosso gabaki ɗaya hamma da kewaye. To Allah sa marasa ya saniya.
Duk da albarkacin watan azumi, gwamnati ta sayi sukari ta tura a cikin jihohi da karkara domin saida ma 'yan ƙasa shi da arha. A jihar Maraɗi da Zandar tun a ranar jiya aka soma saida shi, kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotannin na abokan aikinmu.
Wannan jin kai ne da tausayi na hukumomin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa zuwa ga al'ummar musulmi domin kawo sauƙin kuɗaɗen sukari wanda jama'a ke amfani da shi a cikin abubuwan da ake sha a lokacin buɗe baki da kuma lokacin sahur. A yayin da ake sai da kilon sukari a jikaba 20 ko kuma 170 a shaguna, gwamnati ya ba da umarnin a sayar da shi a dala 120 kowane kilo. A nan jihar Maraɗi kimanin ton 324 ne aka keɓe na sukari domin al'umma su wadata da shi. Yayin da ya kaddamar da aikin na sayar da sukari a farashi mai rahusa, gwamnan jihar Maradi kwantar sanda Isu Mamman ya gargaɗi masu gudanar da aikin na sai da sukari da a yi aikin a cikin natsuwa, kuma za a sa ido bisa wannan aiki don ganin sukarin ya shiga a hannun mabukata.
Shugaban kasa mai girma Janar Brigade Alwan Tchiani akan alƙawarin da ya ɗauka na kawo matalakawan ƙasar nan tallafi, yau gashi kuma an kawo, azumi ya fara, kuma mun san azumi akwai buƙatoci musamman na sukari. Sukari yau a kasuwa baya sayuwa. Na shugaban kasa ya ba da umarni a kawo a nan jihar Maradi ton 324, kuma in Allah ya so duka komin 44 na jihar Maradi mun ba da izini an kai sukari na an aje. Za a sayar ma talakawa shi, musamman masu ƙaramin ƙarfi wanda bai zuwa ya sai karton ko ya sai saku kilo, za a sayar ma mai ƙaramin ƙarfi shi a dala 120. Sanin kowa ne yau idan baka da jikka ba 20 ko jikka ba 10 baka iya ɗaukar shi kilon nan a kasuwa. Yau shugaban ƙasa ce a kawo kuma hallau dan ɗan ƙasar Nijar ya san wannan ƙasar tashi ce, tafiya wannan tashi ce, saboda shi ma ya kawo tashi gudunmuwa a cikin rakiya da addu'a dan Allah ta zama lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar nan.
Wannan gayya ta sayar da sukari a farashi mai rahusa za ta kawo sauƙi ga al'umma a yayin da ake ganin sukarin na da tsada a cikin kasuwanni. Wannan sukari dai da gwamnati ya keɓe domin a sayar da shi yana cikin kyakkyawar manufar CNSP ta ganin an kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Maraɗi da ma ƙasa baki ɗaya.
Lalle kamar yadda aka sani, damanar da ta shige wurare da dama an huskanci wato matsalar ƙarancin abinci, waɗansu wuraren kuma alhamdulillahi. Game da haka gwamnati na ci gaba da limka ƙoƙari na ganin irin wannan jimiri da al'umma ke yi a shaye musu hawaye don samun cikakken 'yancinmu cikin koko da muke don ci gaban ƙasar nan. Daga ciki akwai namijin ƙoƙarin mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Firaminista Ali Mahamane Lamine Zeine, wanda suka ɗauki alƙawalin cewar za su kawo sauyi ƙwarai da gaske don samun ci gaba albarkacin wato wannan jimiri da al'umma ke yi a sassan ƙasarmu daban-daban. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Mamman Sani albarkacin wato jawabin da ya na buɗe wannan sabga ya nuna cewar wannan biki yana daga cikin irin matuƙar ƙoƙarin da gwamnati ke yi yanzu haka a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, wato domin a sama ma mutane sauƙi a wannan wata na Ramadan.
A cikin jihar Damagaram duka mun ba da izini a sai da wannan sukari da kowace shekara ake kawowa saboda a taimaki mutane masu ƙaramin ƙarfi. Ga shi nan an kawo a cikin jihar Damagaram, a cikin kowace komin sukarin yana can an riga an kai shi. Ana jira ne kawai mu zo mu ba da wannan inci, in ya so shi kenan a fara saidawa. Kamar yadda na faɗi, buhu na jika 50, buhu na sukari gari za a saida shi jika 28. Karto na sukari na kilo 25 za a saida shi jika 25. Muna kira ga masu karciye kenan su gaya ma duka mutane masu ƙaramin ƙarfi daga yau suna iya su zo su sayi sukarinsu saboda a samu a yi Ramadan a cikin lumana.
Albarkacin dai wato wannan babbar gayya, jihar Damagaram tubarkalla ta dace da ton kimanin 347 na sukari wanda za a rarraba shi ga baki ɗaya cikin komin daban-daban guda 55 waɗanda ke kumshe a cikin ita wannan jiha. A cikin huɗubar da ya albarkacin wannan sabga daga nashi wajen wakiltaccen hukuma na ɗairar birnin Damagaram Alhaji Isu Mamman ya nuna cewar babu shakka ta wannan hanya Allah kaɗai ya san yawan al'ummar da za su dace da wato wannan sukari waɗanda kuma suke buƙata a wannan wata wato na Ramadan. Saboda haka ya kawo safifiyar guda zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine irin wannan namijin ƙoƙari da suke ba dare ba rana don taimaka ma bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi a irin wannan lokaci da ake buƙatar sukarin da sauran waɗansu abubuwan masaruhi don tafiyar da wannan ibada ta Allah shine watan Ramadan.
Shugabar gidauniyar ceton ƙasa FSSP kuma hallo shugabar gidauniyar Teleton wadda aka girka domin yaƙi da mace-macen mata wajen aihuwa na ci gaba da karɓar gudunmawa daga hannun 'yan ƙasa wanda suka amince ma kira na shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, inda ko a jiya ma wasu 'yan ƙasa sun miƙa tasu gudunmawa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Ga kuma abin da suke cewa bayan sun miƙa.
Association Kalle Plateau haɗin kai ne. A matsayina na president na Association Kalle Plateau haɗin kai, yau mun kawo taimakonmu, ɗan taimakonmu ga Teleton na mata masu rasuwa wajen aifuwa. Yau mun ka ɗan ƙaramin taimakonmu na jika 103 da dala 80. A wannan matsayi muna kawo goyon bayanmu ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani da Premier Minister Ali Mohamed Lamine Zeine.
DKT International Laboratoire ne wanda yake magunguna. Muna da magungunan da suke taimakawa wurin ceto rayuwar uwaye bayan aihuwa. Saboda kowa ya sani cewa yayin aihuwa uwaye da yawa suna tahiya suna barin ɗiyansu saboda matsalar da ake iya magance ta. To laboratoire mu DKT ya zo yana da maganin da yake iya magance wannan matsalar. Iyaka likitoci su san da zaman wannan maganin kenan, da mace ta aihu a yi mata amfani da wannan maganin don ceto rayuwarta, ta kasance ta zamna tare da ɗan jinjirinta, ta bashi ingancin rayuwa har iya zuwa lokacin da Allah ya ba su izini. DKT International mun zo mun ba da taimako na DIU, dispositif intrautérin, wanda kuka hi sani da stérilet. Kun san da stérilet kala guda ne ke gare mu, wanda shine ake sama duka ɗiya mace wadda ta tahi tana neman ta sa tazara tsakanin aihuwa. To DKT International muna da kala biyar. Ya kasance kin taɓa aihuwa ko baki taɓa aihuwa ba, kina iya amfani da shi. Kenan ya kasance ko kina amarya, kina wani karatunki, kina so ki cigaba da karatunki, baki shirya ma aihuwa ba, to kina iya ki amfani da shi. Tsakanin shekara 3 zuwa shekara 5 zaki iya cirewa kuma ba da wata matsala ba zaki samu aihuwa. Bayan shi muna da wanda zaka iya sawa bayan aihuwa guda, akwai na bayan aihuwa biyu, akwai na bayan aihuwa uku, akwai har na bayan aihuwa biyar zuwa tara. Misalin abun da muka kawo shine kamar jika 250, tunda mun kawo har da wancan wanda ake bayan kamar in mace ta yi bari ana sa, akwai wani abu da ake ce ma curettage da ake yi mata. To mun kawo wannan appareil in shi ma mun ba da shi, mun ba da kamar na kimanin ɗa 10, kamar na kimanin kenan jika 200 za a iya a yi amfani da shi don ceto rayuwa 'ya'ya mata.
Jama'a, ga mu mun zo Fonds de Solidarité, mun zo mu kawo musu kayan aiki da in ma'aikata sun zo za a ga zawansu da hutansu, da wanda kuma suna zawa suna visit suna gani wanda suke shigowa suna hutowa. Logiciel kin sunan shi Acor. Donc mutanen da suke shigowa da ma'aikaciyan da suke wurin su ma ana gan shigansu da hutansu, wanda suke zawa cikin lokaci da wanda ba sa zawa cikin lokaci. Biyu ne muna ba da a nan Fonds de Solidarité, muna musu installer kuma muna gwada musu inda yake aiki saman shekara guda. Nan ga da Palais Présidentiel za mu yi déployer shi insha Allah. Et donc c'est déjà disponible. Za mu sa musu dai ne, kuma akwai suivi da za mu musu da formation kin. Valeur kin guda yana kai miliyan 14. Kenan su biyu kin ne muka ba da, muka kawo Fonds de Solidarité guda da Palais Présidentiel su ma muna sa musu miliyan 28.
Yau mun kawo gudunmuwan groupement Lakkal Kanay na Tondibiya. Mun kawo jika 10. Mun gode da ƙoƙarin da shugaban kasan nan suka yi a kasan nan.
Ƙungiyarmu mai taimakon yara ƙanana da uwaye marasa ƙarfi da gajiyayyu. Mu ƙungiyarmu ta kawo taimako wa shugabannin ƙasarmu daga bakin ɗayanmu. Muna kuma godiya, muna jin daɗi. Allah ya ba su ikon cika wannan ikon ƙarfin nasu. Jika 2 da dala 10, muna kuma godiya.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda za ku tarbi Alhaji Bizu Abubakar ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, Ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Mu kwana lahiya.